Duk Kano babu kai, duk arewa, billahi allazi la ilaha illa babu kamar Sanata Barau Jibrin Maliya. Sun san ya fi madugun su, ya fi jagoran su na jihar Kano, ya fi shugabannin su tun daga kan kwaminonin su har gwamnonin su, babu kamar Sanata Barau Jibrin Maliya.
Amma al'ummar Kano ai ba su bayyana
Ka je ka lungu da sako, ka je duk lokal gama 13 da muka ka tabbatar da Sanata Barau Jibrin Maliya jagora ne.
Babu abin da Sanata Barau Jibrin Maliya yake yi a Kano ta Arewa. Duk 'yan Kano ta Arewa, Allah dan kuda sai da ya tare a cikin birni ya iya ɗinka shadda. Amma ka gaya min wani ɗan Kano ta Arewa da zaka ga ya ɗau sabo shadda ya saka, in dai ba a tsarin Kwankwasiya yake ba.
Magana ta gaskiya, ni abu na ma aure na ƙara, domin gaskiya ni APC ba matsala, ta mun riga da wando, amma ni abin da nake tausayawa, ina tausayawa talakawa bayan Allah, irin wahalar da aka shiga akan shinkafa da masara da dawa. Talakawa suna cikin wani hali. Magana ta gaskiya, shugabannin Najeriya, ni fa kuka nake ba akan kaina nake kuka ba, akan talakawan Najeriya.
Mu fita mu me ya faru?
Wayo Allah uwa ta, wayo Allah ubana.
Me ya faru? Me ya faru?
Yanzu zan fa bici mai gina wa fa bici, sai na mutu za a taimake ni. Ana ganin dan gura ba su da gwamna. Iya cin shinkafa da miya da nama, wallahi na shinkafa sai a gidan fati.
Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa a wannan shiri na Ga Wuri Ga Waina. Kamar kowane mako, wannan shiri yana duba ne kan siyasa da abubuwan da suka shafi siyasa. A tare da ni akwai waɗanda muke tare da su wanda za su gabatar da sunayensu, mu ji.
Injiniya Hussein Aliyu Kofar Kabo.
Jamilu Dan Kuda Kaba, shugaban Maliya lungu lungu na jihar.
Kullum kai sai an jika da sabon suna.
Suna ne na gaske.
Ku fita wa ɗan damar na ma'aiki.
Ya aka jika ne kai laushi?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Allah ƙara annabi daraja, ni ne Sha Girgir Boba da Masu Usama Tsamiyar Karage za local government, shugaban kare hakkin talaka na Najeriya gaba ɗaya.
An ce kai ma naka haƙƙin fa ka gagara karewa. To bari mu je mu fara ga injiniya. Injiniya, ya batun jihar Kano ne? Gaba ɗaya an jiyo al'umma gaba ɗaya shiru, ana cikin wani yanayi, amma an jiyo ku gaba ɗaya kun ɗauke, babu wani ɗuriya tun daga sallah.
Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala bisa ni'imomin da ya fito yi wa ƙasa ta Najeriya. Muna kuma gode wa Ubangiji subhanahu wata'ala bisa ni'imomi da ya ƙara yi wa al'ummar Najeriya. Amma abin da ya fito yake ba mu takaici, yau a ce irin wannan ƙasa mai tarin arziki da mai tarin albarka, yau a ce talakan Najeriya ya rasa inda zai tsoma kansa. Yau an wayi gari talakan Najeriya ya rasa shugaban da zai fito ya ji kansa yadda ya fito ya kamata. Ka duba ka gani, shugabanninmu na Najeriya gaba ɗaya hankalinku ya ɗauke daga kan talakan da kuke mulka. Yau an wayi gari talaka ya rasa inda zai tsoma kansa. Yau shinkafa a Najeriya, Alhaji, sai ka saka ₦4,500 sannan za a baka shinkafa mai tsakuwa. Yau kuɗin buhun shinkafa shine ya zama kuɗin kwano ɗaya. Yau a Najeriya ina so in tabbatar maka da cewar da shugaban da ya kirkiro wannan abun da wanda izo ya ɗora, kamar yadda al'ummar Najeriya ba su yafe ba, haka muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala kada Allah ya yafe musu. Wannan tasa nake kiran mai girma Injiniya Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, nake kiran mai girma Alhaji Atiku Abubakar, nake kiran mai girma gatan Inyamurai Peter Obi, ku fito ku haɗa kanku guri ɗaya, ku tsaya tsayin daka, ku tabbatar da cewar kun kau da wannan azzalumar gwamnatin. Menene amfanin jam'iyyar APC? Ba ta da amfani a gurin talakan Najeriya. Ubangiji Allah ka saka wa mai girma Turakin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar da alkhairi. Bawan Allah nan a lokacin da ya fito yake yaƙin neman zaɓe, ya fito yake gaya wa talaka cewar ina sane da yadda kuke fama da yunwa da fatara da talauci. Idan Allah ya bani mulki a Najeriya, ne muku alkawari zan buɗe muku boda domin abinci ya dinga sakowa. Ina zuwa, karka tsoma mun baki. Haka zalika mai girma Alhaji Atiku Abubakar ya ce ina ganin yadda kuke fama da matsalar canji, yadda kuɗin Najeriya darajarsa take faɗuwa. Idan Allah ya bani shugabanci a Najeriya, zan karya dala domin naira ta farfado da darajarta. Mai girma Alhaji Atiku Abubakar bai tsaya iya ga nan ba, ya ce na fuskanci akwai mutanen da suke so su je su sauke farali, amma ba sa iya samu zuwa su je su gaida Ubangiji. Idan na hau mulki, zan zo na sako da kujerar aikin haji domin a fara zuwa, a dinga zuwa ana gaida Ubangiji, ana ziyartar kabarin ma'aiki. Amma a haka talaka ya buɗa wa fuskarsa toka, ya ƙi ya ji maganar abubuwan da ya kamata a ce ya zo ya bi. To yau
Wai injiniya, yanzu Atiku kake yi ko kuma Injiniya Rabi?
Ba magana Atiku nake ba, magana a to yanzu da ɗan jam'iyyar APC da ɗan jam'iyyar NNPP da ɗan jam'iyyar Labour Party, duk mutanen da ka sani a Najeriya, wane ne wannan bala'i da masifar da gwamnatin APC ta kawo shi baya fuskanta? Babu wanda ba kwal ubansa yake ci akan wannan gwamnatin ba.
Wai amma ku ne ai kuke da gwamnatin jiha a hannu.
Mu ne muke da gwamnatin jiha, magana ake maka ta gwamnatin tarayya. Mai girma Asiwaju, idan ba za ka iya ɗaukar amanan Najeriya ka sauke ba, ka sauka, ba don komai ba, domin ko da ran da ka mutu ka fito ka sadu da Allah lafiya. Abubuwan da jam'iyyar APC take wa talaka a Najeriya, muna mai tabbatar maka da cewar ba mu yafe ba, dan APC bai yafe ba, dan PDP bai yafe ba, dan jam'iyyar NNPP bai yafe ba. Wannan ta sa nake gaya wa mai girma Alhaji Atiku Abubakar da shi da mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da gatan Inyamurai Peter Obi, in dai ba ku fito kun haɗa kai, kun fito kun hamɓarar da waɗannan mutanen ba, wallahi ba mu yafe ba, kuma ba ma fatan.
Dan Kuda Kabo, ka ji batun da injiniya yake yi cewa gwamnatinku ita ce ta jefa duk halin mutane halin da ake ciki a wannan karo.
Ai da baka kaɗe ba iska zai hau. Ai ba abin da yake damun injiniya illa talauci da masifa da kuncin rayuwa da jam'iyyarsa ta jefa su. Duk Jam'iyyarsu mana.
Jam'iyyarsu ko jam'iyyar ku?
Ai ni zaka ji dan APC ne, halalacce APC ne, dan halal na APC ne, jagora ne APC, kuma shugaban ƙungiyar Maliya lungu lungu, kuma yaro a wajen Sanata Barau Jibrin Maliya, da a wajen Sanata Barau Jibrin Maliya. Ina so in ƙara
Ba ka jin magana da yake na cewa jam'iyyar APC ce?
Billahi lazi ƙarya yake, duk duniya ba wanne ya sa su illa Madugu su. Shi ya zo ya haɗa kuɗi aka ɗan bashi ɗan wani abu a APC sai da ƙuri'un su miliyan 1 da wani abu. Ina son ƙara gaya maka APC tana nan akan turba arzikinta, ta sallami mai gidansu, ta sallami jagororinsu, ta sallami dukkanin mutanenmu. Mu yanzu me yasa gama cikin kwanciyar hankalinmu? Ai tsaya ka jin gaya ka, mu Sanata Barau Jibrin Maliya uban mu, jagoran mu, gwamnan mu, shugaban ƙasar mu, kuma shugaban mu, shugaban arewa gaba ɗaya, ba abin da mu ce masa sai dai godiya. Wayannan mutanen na son tabbatar maka su suka jefa Kano a masifa, su suka sa Kano a cikin walagigi na rayuwa. Ina son ƙara gaya maka.
Wai dan kuda, ko dai batun da ake yi na cewa ka je yankan wuta Abuja ta tabbata, shi yasa kake cewa ko a jikinka?
Wajen ubana naje, babana wato deputy sana president Barau Jibrin Maliya, uba kuma jagora wannan duk Kano ina son gaya ma babu dan siyasa kamar Sanata Barau Jibrin Maliya. In kana da shi ka gaya mun, sai dai su ne manyan sa yan yankan wuta.
To ina batun da kake na cewa zaka kai su injiniya?
Har abada ba zan kai su injiniya ba, so nake su kare a wahala har abada, saboda yanzu ni tsaka jin gaya maka tsakanina da su a duniya a siyasa, sai dai in na ga mota ta bi ta kansu in samu ƙasa in danne su. Ni APC nake kuma dan APC da halallacen APC ne, kuma sai dai su gan mu da sutura, sai su gan mu da mota hawa, sai dai su gan mu da gida mai kyau, sai dai su gan mu a siyasa muna kofi. Kai da tsaka jin gaya maka a Kano.
Kenan dan kuda Kenan ka aje zancen batun cewa kuna yi domin talakawa, domin aljihun ku ke.
Kai yanzu duk duniya akwai mutanen ma da suke domin da kari APC. Tsaya ka jin gaya maka, Sanata Barau Jibrin Male, ka gaya mun irin sa, shi ne ke raba taki, ne ke raba abinci. Sanata Barau Jibrin shi ne ke makaranta. Sanata Barau Jibrin shi ke raba mutane empowerment kala kala. Sanata Barau Jibrin shi ne ke ba mutane abin da nake so ofa kala kala. Sanata Barau Jibrin Male shi ne kai tsaka jin gaya maka, sanata duk Kano babu kai duk arewa, billahi allazi la ilaha illa babu kamar Sanata Barau Jibrin Maliya. Sun san ya fi madugun su, ya fi jagoran su na jihar Kano, ya fi shugabannin su tun daga kan kwaminonin su har gwamnonin su, babu kamar Sanata Barau Jibrin
Amma al'ummar Kano ai ba su bayyana haka.
Ka je ka lungu da sako, ka je duk lokacin gama 13 da muka yi, ka tabbatar da Sanata Barau Jibrin Maliya jagora ne. Kai billahi allazi la ilaha illa hu, a Kano ba a taba dan siyasa tun da kan Tafawa Balewa, Sardauna, Malam Aminu Kano, wallahi ba a taba dan siyasa kamar Sanata Barau Jibrin Maliya.
Diya fi su, diya fi su.
Shine daidai su a siyasa. Kano duk yan bulanda ne, yan sai da ƙuri'a ne, jagorori ne wanda suke zuwa suna jefa su a matsayi a siyasa. Dan haka muna so a kaskantar da yan jam'iyyar nan saboda sun tabbatar da cewa yan wahala ne a siyasa.
Mu fita mu. Me ya faru?
Wayo Allah uwata, wayo Allah ubana.
Me ya faru? Me ya faru?
Yanzu zan fa bici mai gina wa fa bici sai na mutu za a taimake ni. Ana ganin dan gura ba su da gwamna. Iya cin shinkafa da miya da nama, wallahi na shinkafa sai a gidan fati. Ina dan jam'iyya mai katin zaɓe, amma fa bici an manta da ni.
A nan fa ka zo ka ce kana da uba a Kano ta tsakiya, kuma mai girma gwamna a bainan nasu ya ce a zo da kai a kirawo ka. Ina batun wannan magana?
Ina da yan majalisu, ina da injiniya Sagiru Koki, ina da wani abu ya nisa ni ba da gini. Wayo uwata, wayo ubana.
Ga ka ga sanata.
Ga sanata Baba Hanga, wallahi na ka duka ina tsarin nan.
Duk sun watsar da kai ne?
A taimake da raina kafin mutu.
To, Badamasi, kwana biyu an jiyo ka ɗif ka ɗauke, wai me yake faruwa ne?
Allah saka dan jarida, Allah ya ƙara annabi daraja. Magana ta gaskiya, ni Badamasi Usama Tsamiyar Karage za local government. Alhamdulillah, masha Allah, na ƙara aure kuma ne muku albishir, ni dai an dai aure ne sunnan manzon Allah ina tare da ita.
Kenan kai duk wannan kiɗan da ake karɓa ba baya damun ka?
Alhamdulillah, ba na karɓar kiɗa, amma kuma ina gode wa Allah, ina gode wa Allah subhanahu wataala.
Batun da su injiniya suke na cewa za su karɓo ma tallafi, kamar kana cikin wani hali, yanzu kai baka ciki, ka tsira har tunda kana batun ƙara aure.
Magana ta gaskiya, ni abu na ma aure na ƙara, domin gaskiya ni APC ba matsala, ta mun riga da wando, amma ni abin da nake tausayawa, ina tausayawa talakawa bayan Allah, irin wahalar da aka shiga akan shinkafa da masara da dawa. Talakawa suna cikin wani hali. Magana ta gaskiya, shugabannin Najeriya, ni fa kuka nake, ba akan kaina nake kuka ba, akan talakawan Najeriya. Magana ta gaskiya, an jefa talaka a cikin masifa. Talaka ina cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin magana ta
Ai kai gashi kana nuna kai baka san da talaka yana cikin wannan hali ba, gashi duba da kai ƙara aure kake fa a wannan yanayi da ake ciki.
Magana ta gaskiya, ni fa mata na uku kuma na ƙara aure, alhamdulillah, kuma ina ci ina sha albarkan manzon Allah. Amma ni fa hakan ma ina tausaya wasu, amma fa magana ta gaskiya ina kuka akan ya ku shugaba, tun daga kan shugaba Jagaba Asiwaju. Kuma ina miƙa wani sako na wannan baiwar Allah, babar Dauda Kahutu Rarara. Dauda Kahutu Rarara, in Najeriya tana da adalci, in Najeriya tana da mutunci, wallahi bai dace a ɗauke babar Rara ba. Domin yadda mutumin nan mawaƙi ne, ba wai ainihin sanata ba ne, ba kuma ɗan majalisa ba, mutumin nan yake taimaka mutane. Rara raba mota ta fi 100 a gabana. Ni kaina nan na rabota da irin alkhairin Rara. Magana ta gaskiya, ya kamata a sako baiwar Allah nan. Idan kun san ba za ku iya sa baki a sako wannan baiwar Allah ba.
Bari mu tsallaka ga injiniya. Injiniya, ka ji batun da ɗan ƙuda yake yi, wai na cewa bai fatan ya gan ku kun tsira, kuma ku ne kuka yi dama-dama da jihar Kano. Wai me gaske wannan batu ne?
Ina roƙon mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya, dan girman manzon Allah ka rufa wa ɗan ƙuda asiri, ko tsohon babur ne ka bashi. Ni fa ban taɓa rena.
Me kake nufi akan haka?
To me yake bashi alaji? Ka zo kana Barau ne yake infamin, Barau ne yake kaza. Duk
Ba ka ji a satin nan ake cewa ya je Abuja yankan wuta?
to wani ya je Abuja, wannan su ne ta kai su. Mu magana muke akan a fito a taimaki talakan Najeriya. Barau ina kamfen, amma Kano ta Arewa ana talauci. Barau yana taimako, Kano ta Arewa ba a iya noma.
Ayyukan da yake shimfiɗa muku?
Babu abin da Barau yake a Kano ta Arewa. Ina mai tabbatar maka da cewar bulanda ce, propaganda ce. Daga yau ma mun daina rufa musu asiri. Mu muna ɗaga kafa ne ba don komai ba, saboda wanda suke aikata ba daidai ba su gane cewar suna aikata ba daidai ba su gyara. Amma daga yau sai na dinga fito maka da irin abubuwan da ba su dace ba a tsarin siyasa wanda ɗan ƙuda yake yi, kuma abubuwan da yake tallatawa akan Sanata Barau Jibrin Maliya duk ƙarya yake yi. Ni ba wannan ce ma ta dame ni ba.
Ka san ƙarya ne da a bayan kuma baka faɗa ba.
Abin gaba ɗaya ƙarya ne. Ruf kas ai shi ana so ka jinkirta faɗin laifin mutum before alkhairinsa. Amma tun da har ba a gane cewar an fito an ga cewar ba daidai ake ba, za a gyara. Babu abin da Sanata Barau Jibrin Maliya yake yi a Kano ta Arewa. Duk ƴan Kano ta Arewa, Allah ɗan kuda sai da ya tare a cikin birni ya iya ɗinka shadda. Amma ka gaya min wani ɗan Kano ta Arewa da zaka ga ya ɗau sabo shadda ya saka, in dai ba a tsarin Kwankwasiya yake ba. Abu na biyu, ina gaya wa al'ummar Najeriya saƙon mai girma a Shek Akarmukallahu Gwani Alaramma, mai girma sanata Kano ta Kudu, Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, akan wannan kitimurmura ta tsimma da aka kudunduno ta, ana so a zo a cuci al'ummar Najeriya akan abin da al'ummar Najeriya suke zargin an kudunduno wani abu za a zo a yi musu shi a matsayin doka. Mun gode wa Allah da 'yan Kano ta Kudu suka ɗauko sanata mai ilimin addini suka tura shi cikin wannan majalisa. Yanzu da a ce ba Kawu ne a majalisa ba, wani ɗan majalisar sanatoci ne yake da hadisi guda ɗaya a kansa da zai gane cewar wannan abin ba daidai ba ne? 'Yan Kano ta Kudu, ku kuka ɗaga tuta a Najeriya da kuka ɗauko mai ilimin addini kuka tura shi a matsayin wakili. Kawu Sumaila ya ce na gaya wa al'ummar Najeriya wannan doka babu wanda ya isa ya tabbatar da ita, dole sai ta zo gaban su. Kuma idan wannan majalisar ta zo gaban Kawu Sumaila, zai dake ta da ayar Qur'ani, ya kutufe ta da ayar hadisi, ya saka kafa ya kutubar da ita. Idan ta fito waje, mu kuma mutumar musata, babu wanda ya isa ya ɗauko mana wata doka da ta saba da addinin musulunci a zo a ce za a tabbatar mana da ita.
Dan ƙuda, ka ji batun da injiniya yake yi, wai yana batun cewa gaba ɗaya aikace-aikacen da sanatan ka yake yi gaba ɗaya duk shiftin gizo ne. Sannan kuma yana magana cewa ba ma ya iya kai wani motion na ku zo mu gani wa yankinsa a cikin majalisa.
To shi ta za ka kai motion ba na shinkafa ba? Duk duniya, duk Kwankwasiya ba a taɓa matsiyaci kamar shi ba. Na rantse maka da Allah, za ka ji in gaya maka, duk duniya a siyasar Kwankwasiya ba a taɓa talakan da duk kul sai da tsaba zuwa office office ɗin MD da kwamishinoni.
An ɗan dumurmur.
Wa za ka ji an dumurmun na tausaya masa saboda ina samun 5,000, 10,000 ina bai wani lokacin. Amma shi za ka ji in gaya maka shi ne mutumin da aka ce shi ne lamba ɗaya a talakan Kwankwasiya. Kuma za ka ji in gaya maka Sanata Barau Jibrin ta Kabuga in yabi sai ya sauke miskinai yan uwansa miskinai na Kabuga, sai ya ba su wani abu. Kuma duk Local government 13 da sanata yake aiki, ba inda bai kai university makaranta ba. Duk local government 13 babu inda bai kai titi ba. Duk local 13 babu inda bai kai takin zamani ba. Duk local government 13 babu inda bai kai abinci na taimako ba. Duk local 13 babu inda ba a bawa mutane ɗalibai wato cike gurbi ko kuma ɗauka aiki ba. Shi abin da yasa ai asalinsa ɗan Katsina ne, ba ɗan Kano bane. Shi hasada zuciyarsa.
Waye ɗan Katsina?
Gashi ɗan Katsina ne, asalinsa ɗan Katsina ne.
Ɗan Kano ta tsakiya ne.
Asalinsa ba ka jin gaya maka ɗan kankare ne. Da Allah dan Annabi ka ajiye wannan maganar. Magana ake ta 'yan siyasa masu kishin mutane wanda suka san darajar mutane. Sanata Barau Jibrin Mali hasib shedan shedan in shine kirkiro Kwankwasiya, billahi allazi la ilaha illa huwa ya san Sanata Barau Jibrin Mali Abdul Marshal ne. Sanata Barau ba sa'an su bane. Duk jam'iyyar Kwankwasiya tun da aka yanke ta ba taɓa ɗan siyasa kamar Sanata Barau Jibrin Maliya ba.
Wai magana ake yi na cewa ana cewa ana yi a garin kutu, a gani a zahiri na kai gashi an
ga sanata ya ban mota, sanata ya bani kuɗi, sanata ya bani.
Aka ganka kake yawa.
Aka jin ga maka duk duniya na ce maka duk Kwankwasiya ba taɓa matsiyaci kamar wannan mutum ba. Na rantse maka da Allah ba, injiniya shine matsiyacin Kwankwasiya lamba ɗaya. Shine mutumin da kullum buri yake a taimake shi, kullum na shinkafa yake nema na wake. Mu kuma mun fi ƙarfin shinkafa da wake. Magana ake ta shinkafa ya gwamnati, Sanata Barau Jibrin Maliya.
Kana jin magana da ya ce sai da ka shigo cikin birni sannan kake iya ɗinka riga. Ɗan Dumurmur, ya batun da kake ta kana kullun yau a jiyo ka ƙorafi, gobe a jiyo ka kada daidai, jibi a jiyo ka ƙorafi gata. Mai girma gwamna fa aka jiyo a bainan nasu yana cewa a kawo ka.
Ai a kabinan ɗin gwamnan akwai masu ƙaunar gwamna, akwai maƙiyan gwamna. Duk kabinan ɗin gwamnatin jihar Kano, Taton Abdullahi Baffa Bichi shi kaɗai yake ƙaunar gwamna. Mai girma Abdullahi Baffa Bichi, wallahi azimu bashi ake bi na, za a kai ni kurkuku, kuɗi sun karye min a kasuwa. Mai girma Baffa Bichi, ana bi na kuɗi naira miliyan 2, za a kai ni kurkuku. Baffa Bichi, in ci albarkacin Allah da Rabi'u Musa Kwankwaso, domin san kai ɗan halak ne, baka ci amanar gwamnati ba, ka biya min bashin nan.
Wai ya batun mahaifinka da kake magana cewa ya maka komai a Kano ta tsakiya?
Babana mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga, ana London gurin neman lafiya ba lafiya, amma ran da baba ya Kano ranar a sabon babur za ka gani.
To, me saƙonka na ƙarshe, Badamasi?
Ta saƙona na ƙarshe, magana ta gaskiya, kamar yadda ɗan ƙuda Kabo yake magana, a magana ta gaskiya, mu a APC gidan Barau, mu alhamdulillah an bani mota, an kuma bani mota. Ni APC ba abin da zan ce da APC dai Allah ya ƙara ƙauna. Kuma na yi aure mata na uku, kuma magana ta gaskiya ina ci da su, ina shayar da su. Amma da injiniya da ɗan Dumurmur suna da kowa fa kamar fulan caca. Ɗan Dumurmur, magana ta gaskiya, da APC wallahi da yin NNPP ka, wallahi gara kana APC kana shara, domin ɗan ƙuda zai iya samun ma shara a gidan Barau. Domin kai wallahi gadi ma a APC ya fi maka wannan kwankwasiyar da kake. Mu kanmu mun yi wannan aƙidar taka, mun da ku mun da mun gane annabi, annabi ya faku, mun gane gaskiya. Kai ma Allah ya sa ka gane gaskiya in za ka gane, in kuma ba za ka gane ba, da kai da injiniya Allah ya baku kita da kuwa kamar fulan caca. Assalamu alaikum.